Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Vote Right. Shirin Vote Right ya saba zuwa duk ranar Asabar, to yau gashi ya zo Juma'a saboda gobe Asabar za ta zo bayan an kammala duk abubuwan da ya kamata a kammala. Akwai buƙatuwar mu tattauna akan wasu ƙarashin abubuwa da suka danganci wannan shiri a gurguje insha Allah. Tare da ni har kullum Ibrahim El-Mu'azzam. Abu na farko, zan so in yi tunatarwa gare mu akan abun da ya danganci duka episodes ɗin da muka fara tun daga na farko har yau. A kowane episode mukan ɗauki wasu matsaloli da muke tunanin suna da dangantaka da matsalolin da muke fama da su a Najeriya, kuma za su wayar mana da kai. Idan muka kira matsala, sai mu ambaci yadda take, sai mu ambaci matsalolin da take haifarwa da yadda take ƙara durƙusar da ƙasan. Ba don komai muke wannan ba, domin mu buɗa ma kanmu basira akan to wa za mu zaɓa da zai warware mana da taimakon Allah waɗannan matsalolin. Shi ne kawai dalilin. So don haka muna referencing jama'a, duk wanda yake da hali ya duba waɗannan episodes ɗin. An yi magana akan ilimi, tsaro, tattalin arziki, wuta, ruwa, lafiya, kiwon lafiya da sauransu. So duka muna yi ne, in muka faɗi sai ku ga Najeriya ta yi ƙasa sosai akan waɗannan matsalolin. Ta yi ja baya, ba a jiyo ta, ba ta da ƙwazo, ba ta da himma, ba a kallon ta a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da inganci a waɗannan ɓangarorin. To sai mu ambata. Me yasa za mu ambata? Saboda mu ji naƙasun mu, mu ji kuma waye muke da imani akan zai gyara mana waɗannan matsalolin da yardar Allah insha Allah. So don haka muna referencing mutane akan su koma su duba waɗannan abubuwan. Sannan abu na biyu da zan ambata shine, lallai Najeriya Allah ya kawo mu. An ce wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Bayan duk lokaci da tsawon yanayi da aka ɗauka ana ta zaɓen 2023, zaɓen 2023, ƙarshen tika tika tik. Yau gobe ne zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Wane shiri ka yi? Wane shiri na yi? Ba wai shiri ta hanyar yin wanka da goge kaya da a'a. Wane shiri ne na fuskantar wanda zan zaɓa ya ɗauki ragamar ƙasar da na san tawa ce, ka san taka ce? Ya riƙe da arzikin ƙasar da arzikin da na san nawa ne, ka san naka ne. Wane ne na yarda da shi? Wane ne na shirya na zaɓa? An fa zo wurin. So kuma alhamdulillahi, zaɓen 2023 ya zo a wani yanayi sabo da za a iya cewa mafi yawan mu ido ya buɗe. Wallahi alazim, ido ya buɗe tar sosai. An saba yin zaɓe, mutane su riski zaɓe a wani irin yanayi da idonsu ya makance, a yaudare su da kuɗi, a yaudare su da daɗin baki, su zaɓi waɗanda za su yi musu ƙarya, su yi musu ha'inci, bayan sun je inda suka zaɓe su ba za su yi abin da ya kamata ba. So sai Allah ya kawo mana wani yanayi da yanzu idon mu kar muna ganin kowa. Bunƙasa ne a siyasar Najeriya ta yadda za a iya gani yanzu ɗan Najeriya ya fara ji a ran shi cancanta ta fi jam'iyya. Wallahi ci gaba ne. Ai da sak ake yi a ce daga sama har ƙasa, ba wani daga sama har ƙasa, ƙarya ne. Ai wannan ci gaba da muka samu, alhamdulillah, mun zo wannan lokaci kuma idonmu ya buɗe ƙwarai akan yanzu fa Najeriya ba ta buƙatar sai wane dole. Tana buƙatar wanda ya cancanta ga halin da muke ciki nan ya addabi kowa, mun san halin da muke ciki. So wa za mu je mawa wanda muke da imani akan zai sauya mana halin da muke ciki da taimakon Allah da hali mafi kyau? Wannan dama da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu ita gobe, dama ce da ya wakilta mu mu yi tasiri mai amfani da ikon da za mu iya amfani da shi wurin canza gobenmu. Yau ɗin Najeriya dai da muke ciki ba a jin daɗinta ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare. Tsaro babu, tattalin arziki ya ja baya, lafiya babu, wuta babu, ruwa babu, kai kuɗin ma babu. In kana taƙamar kai mai kuɗi ne, za ka yi duk waɗannan abubuwan privately ba tare da ka dogara da gwamnati, to kuɗin ma babu. Mun gane? So mun zo wani irin yanayi ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana, ya jarabce mu da abubuwa. To kuma sai ya kawo mana a cikin wannan yanayin wani dama da za mu yi amfani da shi ya ga gudun ruwanmu. Shin waɗannan mutanen za su yi amfani da damar su wurin kawo ma kansu ci gaba, ko ko za su jefa kansu a mafi munin halin da ake ciki? To wannan dama ce da za mu yi amfani da hankalinmu, dama ce da idan ta wuce ba mu ƙara samun ta sai bayan shekara 4. Wallahi tallahi, mu yi amfani da wannan dama mu yi abin da ya dace. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika mana wurin zaɓa mana shugabanni da za su zame mana alheri, za su yaye mana waɗannan ƙangi da taimakon Allah, su kuma jefa mu cikin jin daɗi da romo na dimokuraɗiyya da muke ta jin ana faɗi. Wallahi a tatsuniya, kamar dai tatsuniya, kai ta jin ana romon dimokuraɗiyya, to kai baka sha. To idan Allah ya taimake ka, Kai wannan abubuwa cikin yadda Allah ya subhanahu ta'ala yake so, ya kuma baka damar kai yadda ya kamata. Wallahi roman demokuraɗiyyar nan da kake ta ji, jarmiyar nan da ake ta waƙa da ita ta ƙarya, to za ta tabbata insha Allah. Ya mu 'yan Najeriya, mu zaɓa wa kanmu mafita, mu zaɓa ma ƙasar mu makoma. Ba sai an maka tarihi da labarin halin da ake ciki ba, ka ɗanɗana ka ji, na ɗanɗana na ji, muna kan ɗanɗanawa. Menene ya cancanta a yanzu? In muka ci gaba da haka, Allah kaɗai ya san inda za mu dira. Wallahi al'azim, za mu faɗa cikin hali da ƙila sai mun yi da na sani, Allah ya kiyaye. To a wannan damar da muka samu, mu amfani da ita yadda ya dace, mu zaɓi wanda ya dace. Ba in za a zaɓe shi domin kuɗin shi, ba a zaɓe shi domin ɗaukakar shi, ba a zaɓe shi domin yankin shi, domin addinin shi, domin shi ɗin waye shi? Yanki da addini da al'ada da waye duk yanzu a kansu muke, ga kuma halin da muke ciki. To yanzu ya kamata mu cire komai, mu sa cancanta a gaba. Ya cancanta ya mana riƙo da ƙasa, yana da track record, yana da tarihin kyautatawa. Mun aminta akan alƙawuran da yake faɗi zai cika. Mun aminta da shi ya taɓa yi an gani. Mun aminta da shi ba zai ha'inci ba. Mun aminta da shi akan wannan zai riƙe Najeriya. Ka aminta a kira ka da wannan a matsayin shugaban Najeriya? Na rantse da Alƙur'ani, duk wanda ya ma Najeriya zaɓen tumun dare, sai Allah ya saka mana. Ƙuri'ar ka in ta zama sanadiyar zaɓen mana wanda za mu yi da na sani, ba mu yafe ba. Wallahi al'azimi ba mu yafe ba, kuma sai Allah ya bi mana haƙƙinmu. Damar ƙuri'ar ka tana wakiltar mutum 200 da ɗoriya ne. Ita kaɗai za ta iya ɗagawa, ita kaɗai za ta iya saukewa. Kar ka ɗauke ta ƙasƙantacciya, tana da mugun mugun matuƙar amfani. Ka dangwala ta inda ya dace. Idan muka haɗu ka dangwala inda ya dace, sai ga waɗanda ba su dace nan ba da suke tunanin za su iya kawowa ta wasu hanyoyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su, ya cika mana burin mu, mun kau da su gefe. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zama wannan karan siyasar babu kuɗi ko da shi kaɗan. Allah ya kawo doka wadda zan iya cewa a wannan ɓangare na ƙarancin deadline da aka sa mata, mafi amfanin shi shine wannan ɓangaren gaskiya. Amma cutarwar shi ga al'umma ya fi yawa. Amma amfanin da ya fi komai a kan shi shine Najeriya ta zo lokacin da za a yi siyasa, gashi ba ko sisi, ba cash. Shine trending abin da ake ta cewa ba cash. To su kansu 'yan siyasan ba cash, yasa da kuka duk suka fige, duk suka fita hayyacin su, ba cash. So dan talaka, abin da suka saba da shi shine a ba talaka tsaba, a yaudar talakan Najeriya, a testing ɗin shi, a jarabce shi da yunwa, a sa mai yunwa intentionally. Akwai zargin intentionally ake sa yunwa. In aka sa maka yunwa sai ka bukace, kai kai kai, ina za ka samu? Ana baka 500 sai ka ɗauka an baka 5,000. Ana baka 5,000, ana baka 5,000 sai ka ɗauka an baka 50,000. Sai ka fita hayyacinka ka zaɓi wanda zai maye gurbin 500 ɗin shi ko 50,000 ɗin shi da miliyoyi ko biliyoyi. So ai sai Allah ya kawo lokacin da ya ƙare musu gudunsu. Yau ga zaɓen ba cash, sai aka kuma ana ta kumfar baki, ai ka a ansa, ai ka a waye, ai ka a waye. Wallahi ko a haka, duk wanda ya baka cash ka ansa, kar ka ma kanka buƙulu. Amsa, in dai amsan ba zai hana ka zaɓen wanda zai iya zama na kirki ba. In dai dan ansa muhallin ansa, wallahi ansa ka ci. Kuma kuɗin waye? Kai ɗan ina ne wai? Ɗan Najeriya ne kai. Kuma ba sata kai ba, baka akai. Kuɗin sata ne, to shi ɓarawon kanshi take. Ansa ka ci ras, ka ci halal. To amma in ka zo vote ɗin ka zo ballot paper ka, dan girman Allah ka manta da ɗan iskan da ya baka kuɗi ko waye. Saboda akwai zargi akan wanda zai baka kuɗi. Duk wanda ya baka kuɗi akwai zargin anya ba yaudara bace zai mai da kuɗin shi. To kuma suna mayarwa ninkin ba ninkin ba ninkin. Ya baka kuɗi ka ci, to amma da ka zo zaɓe nuna mai cewa kan mage ya waye. Kowa ya ra'ayinsa, kowa ya ra'ayinsa. To amma ra'ayinka kar ya ginu akan wata maslaha da ba ta kirki ba. Kar ka ce ina ra'ayina, to me ra'ayinka wane? To kuma wannan nan tsakani da Allah in aka duba mizani na adalci bai cancanta ba. Eh, ka yi ra'ayinka akan ra'ayin da kake da imani tsakaninka da Allah cewa wannan shi ya fi cancanta. Malamai sun ta bayani. Wallahi duk wanda ya dangwala ƙuri'a, Allah subhanahu wataala ya tare shi bai da abin da zai faɗi, ya shiga uku, ya lalace. Allah zai tare ka, me yasa ka zaɓi wane? Za ka yi bayani. Ya baka kuɗi saboda kai ɗan fatin su ne? Saboda ka a'a ka jefa al'umma cikin halin da suke cikin. Al'ummar nan akwai bayan Allah, akwai waliyai, akwai shahidai, akwai marayu, akwai kaza, akwai bayan Allah na gari. Ka jefa su cikin hali saboda ƙuri'arka? A'a.
Halin da muke ciki, wai kuna tunanin in muka zaɓi ɗan shugabannin da ba su cancanta ba, wai ya kuke tunanin Najeriya za ta zama? Ya kuke tunani kuwa? Ya kuke tunani? So don haka Allah ya baka damar da dole ka yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. In ba haka ba kuma za ka yi da na sani. Zai tare ka inda za ka mai bayani kuma za ka yi kukan da babu zanin da za ka share hawaye. Allah ya tsare mu. Ka zaɓa inda ka tabbatar da ya cancanta, ka yi ra'ayinka, ya yi ra'ayin shi, ka yi ra'ayin kowa ya nashi. Ina ganin wane ya fi cancanta, zaɓe shi. To amma fin cancantar da kake ganin yayi, tsakani da Allah ya fi cancantar ko kawai son zuciyarka ne? Mu ma kanmu mafita da za ta zamo mana alheri gaba ɗayanmu. Wallahi wallahi al'azim, idan muka ƙara jefa kanmu cikin wani mugun hali, la ilaha illallah, ba mu san inda za mu kasance ba. A haka dai mun ga halin da muke ciki. To kuma wannan dama ce da za ta zo ba sai bayan shekara 4. Ya rage gare mu. Sannan kuma a wannan zaɓe da za a yi in Allah ya kai mu gobe, da ni da kai da kowa mu zama vigilante, masu sa ido sosai. Wallahi duk abin da ka ga yayi bai dace ba, kaga wani na haka haka haka, wani na ba da kuɗi, wani na siya mutane, wani na kaza, wani na kaza, wani na kaza, hukuma kai tsaye. Idan hukuma ba za ta yi tasiri ba, akwai hukuma ta unguwa, akwai hukuma ta layi, dattijan gari waɗanda sun isa su faɗi a ji. Mu fa muna zaɓen nan tsakani da Allah, muna tsaye ana abin da ya kamata, ga wane yana kaza ko ga wasu sun zo suna kaza. Kar mu yarda da wasu da za su zo su daburta mana lamari. Wallahi al'azim. Kaga 500, kaga 5,000, kaga 10,000, kaga 50,000, kai kaga 100,000. Wallahi tallahi ba za ta yi cefanen gidan mutum 20 ba. Ko kusa. Wai cefanen da za a ci na wata, ƙarya ne. Ƙarya ne. A ci mai kyau, a sha mai kyau, a yi balance diet, ƙarya ne. Kullum rugurgujewa ƙasar take, kullum abubuwa tsada suke. To wai ba mu buɗe idonmu mu kasa gane cewa, mu gane cewa yanzu ya kamata mu yi wanda zai cincida mu ne zuwa hali mafi kyau ba? Sannan muna jawo hankalin matasanmu, babu rigima jama'a, babu rigima. Kakka fitina da kowa. Zaɓe ne, ka zo ka zaɓi naka, na zo in zaɓi nawa, shikenan. Yi naka in yi nawa. Ba wani snatching akwati, ba wani kaza, ba wani kaza, ba rigima. Akwai masu jiran rigimar. Da an yi a turo jami'an tsaro su kaca kaca, ai kaza kaza kaza, a tada hankali. Ce to shikenan, inconclusive. Ko kuma shikenan an yi postponing na wannan akwatin. An ci baya ai. Ba rigima. Stay calm. Duk yadda za ka zama frustrated wani ya yi kaza, in dai bai yi abin da ya zama illegal ba, in dai abin ne within his right, within his zone, allow him. Ba rigima. In kuka yi rigima, za a yi amfani da damar rigimar ku a ci nasarar da ake nema a ci akan. Ba rigima. Kuma kamar yadda na saba faɗi, wallahi zaɓen da za a yi gobe ba fa yi ma ɗan takara za ka yi ba, kanka za ka yi mawa. Kai kake bin layin mai, kai ka san tsadan abinci, kai ka san insecurity, kai ka san kaza. Ko ka zaɓe su ko baka zaɓe shi ba, sun fi ƙarfin abin da za su sa, sun fi ƙarfin abin da za su ci, sun fi ƙarfin muhallin da za su zauna, sun fi ƙarfin lafiya da ilimin 'ya'yansu, sun fi ƙarfin komai na daidaitacciyar rayuwa. Dukansu, kusan dukansu. Da ni da kai fa, ba mu fi ba. To kar ka zaɓe shi dan shi ne shi, ka zaɓe shi dan ya cancanta. Saboda shi duk waɗannan matsalolin ba su kan shi. To ka zaɓi wanda ka san waɗannan matsalolin da kai suke kanka zai yi ƙoƙarin yaye maka su. Su ba su kansu, to amma mu suna kanmu. Ya mu 'yan Najeriya, wallahi tallahi Najeriya tana cikin yanayin da idan muka ci gaba a haka, Allah kaɗai ya san inda za mu je. Ta kowane ɓangare matsaloli sun taso mana, ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare. Don girman Allah, mu yi zaɓen da ya cancanta, mu yi zaɓen shugaban da za mu iya ambatar shi a matsayin shugaba, za mu iya ambatar shi mu yi alfahari da shi a matsayin shugaba, wanda yake da tarihi na gari, wanda yake da kyakkyawan alkawari da tsari na tafiyar mana da ƙasa, wanda yake da kyakkyawan tsari na haɗa duka ɓangarorin ƙasar nan. Wannan ko kana so, wannan ko ba ka so, adalci da gaskiya shine Najeriya ba ta musulmai kaɗai ba ce, Najeriya ba ta Kiristoci kaɗai ba ce, Najeriya ba ta Hausawa kaɗai ba ce, Najeriya ba ta Ibo kaɗai ba ce, Najeriya ba ta Fulani kaɗai ba ce, Najeriya ba ta Yarbawa kaɗai ba ce.
A bisa adalci, duka waɗannan hudun ya kamata su yi participating wurin tafiyar da Najeriya. Wannan ko ka yadda wannan ko baka yadda ba. Ka zalunci kanka, ka ha'inci kanka. Waɗanda suke da population da yawa a Najeriya ba su kawo ka ba, amma suna da shi su ma. Amma ka ce kawo musu haramiya tas, a ba adalci a ciki. Babu wallahi. To su ka ɗauki kanka a matsayin su mana. Muna da population kamar kaza a Najeriya, to amma mu a ce yanzu babu mu gaba ɗaya, ya za su ji? An yi daidai? Ba yi daidai ba. Ya kamata a riƙa zaɓen ne da komai based on cancanta. To ana ta ƙoƙarin a impacting ma mutane cancantan ne yanzu a ransu. Ba a riga an ci nasarar yi ba. To in ka zo ka ce za ka imposing cancanta kuma, za a ɗauke shi a matsayin rashin adalci. Don haka a muna cikin yanayin da dole mu nema ma kanmu mafita. Matsalolin da suke tattare da su mun sani, Allah ya sani. Kowa yana cikin wani yanayi a Najeriya. Mafi yawa, mafi yawa. Dan Allah, dan Allah, dan girman Allah, gobe da za mu fito mu zo mu zaɓen wanda ya cancanta. Shugaban ƙasa shine muhimmi, shi yake controlling ƙasa. Wa zan zaɓa? Wa za ka zaɓa? Tsakaninka da Allah, ɗauke shi ka auna shi a mizanin adalci, hankali da tunani. Kai da shari'ar addinin ka ma, a addinin da kake bi. Wane ya cancanta? Me qualities ɗin shi? Ya aka ya zama ya cancanta ya wakilce ni a duniya a matsayin shi ne shugabana? Ya aka ya zama ya cancanta ya wakilce ni a ƙasata wurin controlling ma'adanai na da arzikin ƙasata? An wuce lokacin siyasar sak, siyasar jam'iyya, siyasar cancanta ake yi. Mutum muke bi, ba jam'iyyar shi ba. Kowace ce jam'iyyar shi kuwa, kowace ce ta tsaya mai. Ba wani dalili na cewa sai an tsaya, a'a. In muka yi fa, ba wanda ya isa ya canza. Ana rigging ne idan tazarar bata kai ta kawo ba. Kuma a irin yanayi da ba irin Muhammadu Buhari ba, domin muna kyautata zato a yadda suke faɗi za a yi zaɓe na cancanta, za a yi zaɓe cikin free and fair election ba tare da an yi rigging, an yi maguɗi, an yi wani ko za a yi kaɗan. Akwai card reader, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Mu yi amfani da wannan damar mu zaɓan ma kanmu gobe da za ta zama goben Najeriya a tsawon shekara 4. Kun ga idan muka faɗa ma kanmu hannu, muka jefa kanmu cikin yanayi wanda za mu zo mu yi da na sani. Kun ga next year, kun ga shekara 4n nan, to ba mu san yadda za mu kai ta ba. In ba mun kai ta da rai kenan. Ba mu sani ba. Kuma duk wanda ya zama ƙuri'arka ta yi sanadiyyar cin wanda zai azabtar da mu, wallahi sai Allah ya saka mana. Kuma ba mu yafe ba. Ba mu yafe ba. Ba mu yafe ba. Kuɗi ba hauka ba ne ai. Dan an baka kuɗi ka ce kai akan kuɗi ba abin da ba za ka iya ba. Har sai da kanka, har sai da mutuncinka, har sai da mutuncin iyayenka da 'ya'yanka. A watsa ƙasar, a tarwatsa ta, a kwashe mata arziki, ya zama ba mu da komai sai lalacewa. Duk wanda ya mana haka, sai Allah ya bi mana haƙƙinmu. Ka zaɓa inda ya cancanta, ka kuma tsaya ka zama vigilante, kai watching, a irga, a kasa, a tsare, a raka, a jira ɗin nan da ake ta faɗi. Mu kuma zaɓi cancanta, shine muhimmi, mu kuma bi abun da addu'a. Da halin da muke cikin nan, ba abin da zai mana maganin shi sai addu'a. Mu kuma gyara halayenmu a karan kanmu. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Dan Allah gobe kar ka je, kar ki je, kar ku je ku dangwala ƙuri'ar ku ga wanda wai dan ya ba ku kuɗi. Wai dan ya fito daga layin ku ko unguwarku. Ya cancanta, ya cancanta, zaɓe shi. Bi shi da addu'a. Kowa ya fito kuma ya zaɓe, jama'a. Kowa ya fito ya zaɓe. Duk wanda bai yi zaɓe ba, ƙuri'ar shi ta taimaka wurin mai da Najeriya baya idan Najeriya ba ta samu kyakkyawan shugaba ba, wanda ba mu fata. Saboda da ƙuri'ar ka ta zo, da ita ce ƙila za ta taimaka wurin ƙara wanda zai ci nagarin. Kowa ya fito ya zaɓe. Zaɓe haƙƙin kowa ne ai. Ah, ai ni ba zan yi zaɓe ba. Ai kaza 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 kaza. Ka tsaya neutral ne. In mugu ya ci, da taimakawa ka. Wallahi da taimakawa ka. Saboda ka zo ka yi zaɓe kyakkyawa, da mugun nan ba zai samu dama ba. Ƙuri'ar ka za ta yi defeating ɗin shi. Ba wanda zai ce ba zai yi zaɓe ba. Kowa ya fito ya zaɓe. Kowa ya fito ya zaɓe. Kowa ya fito ya zaɓe. Rashin yin zaɓen ka ƙara jefa mu cikin halin da muke ciki ne. Fito kai zaɓe kuma ka tabbatar your vote count, kamar yadda suke cewa. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, kai riƙo da hannayenmu. Muna jiran kowa ya fito ranar Asabar a polling unit ɗin shi a yi zaɓe peacefully, a yi zaɓen wanda ya cancanta. Eh, wanda ya cancanta mu zaɓe shi domin wakiltar mu a ƙasa baki ɗaya, a muhalli na duniya baki ɗaya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu ikon cin waɗannan jarabawoyi da muke fama da shi. Wassalamu alaikum warahmatullah.